كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلم. Ni a babban janareton mu kan ba mai ne dan wurin yayi zafi kuma ba buɗe fanka ba. Ba na ga ba da na san ne ba akwai mai ba, me yasa ba tar ba? Ina Usman yake ne? Wurin yayi zafi yayi dum har gaji masallaci ya cika. Ina Usman ya je ne? Allahu musta'an. Gashi a wannan zafin ai ba za mu ji daɗin karatu ba, wurin ya riga yayi zafi sosai. In ka yi saiti ka bari kawai ka je wajen janareton ka sa batir ku tayar mana da Allah, ai akwai mai a ciki, ka bari. Za mu ci gaba, ka je ku tayar. Babban janareton akwai mai a ciki ai. Batir shi ne ce ku je ku ɗaukar ba wannan dai ba ku batir ku je ku tayar. Za mu ci gaba mu kan yi su haka kawun ku tayar. Dukkan godiya ta tabbata ma Allah madaukakin sarki da ya sa mu cikin rayayyu kuma cikin ƙoshin lafiya. Allah nuna mana wannan wata mai albarka, wata na Ramadana na shekara 1444. Muna godiya ma Allah madaukakin sarki kamar yadda na faɗa, wanda ya kawo mu wannan lokaci. Akwai 'yan uwanmu da dama wadda Allah ya karɓi rayuwarsu, wadda mun yi wancan Ramadana da su, gashi wannan ba mu samu sun iso ba. Mu Allah ya kawo rayuwarmu, to Allah ya albarkaci rayuwarmu a wannan lokaci. Kamar yadda aka saba dama kowace rana mukan yi karatu sau biyu, bayan la'asar da kuma bayan sallar isha'i daidai wannan lokaci kenan. Ta yau mun yi bayan la'asar ɗin, mun yi awa ɗaya a karatunmu na yamma, wadda ina jin mun tashi, ina jin wace sura muka tashi da yamma? Suratul Anbiya'i, aya ta 90 da nawa ne? 96. To yanzu kuma za mu tashi a cikin Suratul Arafi aya ta 32. To kafin nan sai dai ɗan bayani akan kafafen watsa labarai da muke da mu aiki da su, amma tare da cewa mu mun fi ba da muhimmanci a yanzu a kafa ta intanet, musamman Facebook, wadda gashi na yanzu za a tura shi kai tsaye a lokacin da ake yi, wadda kuma shi bai da wani limit, ko ina a duniya za a iya kalla, za a iya ji, za a iya sauraro. Saɓanin waɗannan gidajen rediyo da muke amfani da su, ga tsada ga kuma ba su a wuce wani abin da menene range mai tsayi, musamman ma kamar irin FM ɗin nan sai ka ga ba duka jihar ne ake ji ba. Sakamakon haka ne ma muka sayi wasu wannan community radios, kamar yanzu mun sayi na Bununu, mun sayi na Jama'are, na Alƙaleri, na Ningi, na Azare, sai na Toro ne ba mu gama daidaituwa da su ba, dan dai su waɗanda musamman 'yan uwanmu waɗanda ba su da babban waya wadda za su kalla a Facebook ko a YouTube, wadda inda suna da babban waya kusan sayan waɗannan gidajen rediyo ma da ba mu saya ba, saboda yanzu komai ya koma kan intanet cikin sauƙi, da a wayanka duk inda kake za ka kalla, ba sai ka yi kayan rediyo ba, ba sai ka je kana sayan wasu manyan batura kana ɗauke da rediyo ba. Wannan wani ci gaba ne Allah ya kawo. Yanzu akwai rediyo na Jigawa, tasha na Freedom, su ma mun yi gama magana da su, mun taya 300,000, suna ce ko sai mun ƙara ne na su ma nasu. To Allah ya sa mun daidaita, su ma da mu saka a nan, la'alla saboda waɗanda ba sa shiga intanet, ba su da babban waya, dan dai su ma su amfana. To wannan shine ɗan takaitaccen bayani da nake so zan yi. Insha Allah ina ga ba tare da ɓata lokaci ba za mu je kai tsaye akan ita wannan sura tamu, Suratul Araf, wadda muka kwana a cikinta, kuma akan ta za mu tashi aya ta 32. Malam, karanta mana mu ji. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة إن كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah madaukin sarki ya ce, Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizqi qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah kazalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Wannan aya ta 32 Allah yana inkari ne ma waɗanda suke masa inkarin halattawa da haramtawa, wato inkari ne kan inkari. Su kafirai suna ganin cewa ba daidai ne Allah ya riƙe haƙƙin halattawa da haramtawa shi kaɗai ba, su ma suna son su yi musharaka kamar yadda Allah yake halattawa da haramtawa, su ma suna son su samu wannan dama, su samu dama halatta abin da suka ga dama, su haramta abin da suka ga dama. Alhali a musulunci haqqut tahlili wat tahrimi haqqun lillahi wa rasulihi. Haƙƙin halattawa da haramtawa na Allah ne kawai da manzonsa, ba wanda ya musharaka, ba wanda ya haɗu da su. Masu waya ɗin nan ku ji tsoron Allah, kun san muna kwacewa saboda kuna disturbing ɗinmu, ba sai kullum mun zo mun ce a kashe waya ba, kun riga kun san dokokin da muke bi. Ku ji tsoron Allah, kuna ɗauke hankalin mutane. Tayyib. Cewan haƙƙi na a ce abu halal ne ko haram ne, wannan na Allah ne. Ba a bar wa malaman musulunci ba ma, malamai na musulunci ba a bar musu su halatta ko su haramta ba. Su ma suna bin halattawan Allah ne da haramtawan manzonsa. Amma ba wani malami da ya isa da ra'ayin kansa, gundarin kansa, ƙashin kansa ya ce abu kaza halal ne ko haram, sai in yana da bakin daga wurin Allah da manzonsa. An fahimci wannan? To Allah ya halatta abubuwa masu daɗi, ya fitar da su a cikin ƙasa da waɗanda suke ban ƙasa. To halatta wanda ya yi, sai kafirai da sauran mujirmai suna ganin bai kamata Allah ya halatta waɗansu abubuwa ba, su ma ba su dama su halatta da ra'ayinsu. To shine Allah yake cewa Allah, kul ka gaya musu ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi, waye isa ya haramta abubuwa na ƙawa da Allah ya fitar a ban ƙasa don bayansa muminai? Kenan ya nuna asali duk abin da ka gani mai kyau a ban ƙasa an yi shi don muminai ne. To amma ya kafirai kuma su ma suke amfana? Saboda inna rahmatallahi wasi'a fi duniya, rahaman Allah tana da yalwa, tana da faɗi a duniya. Faɗinta ne yasa har kafirai ma suke samu. Amma in ba haka ba, wanda suka cancanci abubuwa na ƙawa na jin daɗi musulmi ne kawai, saboda su ne suke gode ma Allah in sun yi amfani da wannan abubuwan jin daɗi na ƙawan. Kafirai ba sa godewa. To tunda ba sa gode ma Allah, ba su cancanci a fitar musu ba. Kenan an fitar duk abin da kaga kafiri ya samu a duniya nan, ya samu ne albarkacin muminai. An gane wannan? Amma a lahira kan ba za su samu ba su kafirai. A khalisatan yawmal qiyama, wannan kan na muminai ne kawai, don su wuta za su tafi, babu sauran samun ni'ima, babu sauran samun rahama. Amma a nan duniya in an yi ruwan sama za su samu, in tsoro ya fito su ma za su samu, in an kawo abinci za su samu, duk wani abin da muke samu a nan duniya su ma za su samu. Amma ran lahira kan ba za su samu ba. Shi ne Allah ke cewa a gaya musu abubuwa na ƙawa na jin daɗi da Allah ya fitar wa muminai, waye sai haramta su? Wa tayyibati minar rizqi, da sauran abubuwa na arziki da Allah ya fitar, sutura ne, ababen hawa ne, gidaje ne, ga sunan duk wannan ababe ne na ƙawa Da Allah ya fitar da mu'minai. Dan haka nan sai kafirai ma suka samu. Dan haka ya ce hiya lil ladina amanu fid dunya. Wannan dama asali an yi dan mu'minai ne, amma kafirai sun samu ne albarkacin me? Albarkacin rahaman Allah a duniya tana da yalwa har ta game da su. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To sai suka ci wannan. Amma khalisatan yawmal qiyama, ranan tashin kiyama, wannan ni'ima da abubuwa na kawa ya keɓanta ne zurra ga 'yan aljanna, su ne muminai. Kafirai ba za su ɗanɗana ba, hatta ruwan sha ba da ba su ba, hatta abinci ba za su samu ba, banda azaba ba abin da su samu. Allah ka tsare mu. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah ya ce haka muke rarrabe ayoyi filla filla ga mutane masu ilimi. Kenan ba wanda zai gano wannan sai mai ilimi. Allah ka sa mu a cikin su. Ci gaba malam.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce qul man harrama qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal bagaya bighairi al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Allah ya sake ce mana Allah ka gaya musu ya kai Muhammad, inna ma harrama rabbi al-fawahisha, duk wani abu na barna shine fawahish, duk wata barna ta magana ne, ta aiki ne, wanda ya saba ma shari'a sunansa fahisha, jam'in sa fawahish, barna, fasadi, to Allah ya haramta. Duk abin da zaka yi saba ma shari'a haramun ne. Rigin wajen zaɓe, a ɗauki ƙuri'an wani a bema wani, haramun ne, Allah ya haramta. Kuma wanda ya haka zai haɗu da Allah. Ma'aikatan INEC su ne musiba da fitinan al'umma. Ma'aikatan INEC, duk wata musiba yanzu take fuskantar raba kan al'umma, wallahi tallahi su ne, su ne. Duk wani zu da jini in kaji an yi a bayan zaɓe, wala su ne sanadi, saboda rashin adalcin da suke. Duk wani maguɗi in kaji an yi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, akwai hannun jami'in hukumar zaɓe. Wannan alfasha ne. Zu da jini alfasha ne, sata alfasha ne, arin gizon ƙuri'a alfasha ne, zina alfasha ne, luwaɗi, sata, ƙarya, fon, duk wata ɓarna sunanta fahisha. To kuma Allah ya haramta ta. Allah ya haramta dukkan wani ɓarna, fasadi, corruption haramun ne a wurin Allah. Kuma mai yi zai haɗu da Allah. Sai sa yanzu muke roƙonku, alhamdulillahi, kaya ya tsinke a gindin kaba. Muna cikin wata mai albarka, mai alfarma, watan garaɓasa, watan ɗaukan addu'a. Kowa ya yi addu'a, ya Allah, duk wanda ya zalunce mu Allah kama shi. Mu ba muka ce azzalimi ba, muka ce azzalimi muka ce, ba mu kira sunan wani ba. Duk wanda ya zalunce mu Allah kama shi. Struggle is continue. Wallahi ba za mu taɓa sulhu da azzalimi ba. No compromise, no going back. Wallahi ba za mu taɓa ba. Wallahi ba za mu taɓa ba. Wallahi ba za mu taɓa ba. Wallahi. Allah, ku ta addu'a. Ku ta addu'a. Kuma Allah zai karɓa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Allah ya ce ku roƙe ni dan amsa muku. Shin Allah yana saba alƙawari?
إن الله لا يخلف الميعاد.
Allah ce ba saba alƙawari. Sai sa ni yayi mana. Sai sa ni ne yaqini, wallahi wallahi Allah ya amsa addu'a mutun da. Kawai lokaci ake jira, it's a matter of time. Wallahi lokaci ne. Allah yana abunsa da hikima. Wannan abun da ya faru haka akwai hikima na Allah. Ai yanzu mun ga munafukai, mun gansu, Ba dan wannan dan jarrabawa da muka samu ba da kowa namu ne. Ko gane ba ne? To amma yanzu mun ga munafukai. Kuma inna ma al-usri yusra. Duk lokacin da kake cikin bakin ciki, ƙara kuma du inna
فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا.
sau nawa aka maimaita? Sau biyu. Aka ambaci wahala da bakin ciki da damuwa, shi aka fara da shi, aka biyo da menene? Sauƙi. To yanzu muna cikin damuwa, muna cikin bakin ciki. Me muke tsammani kenan? To yanzu kuma waɗanda suke cikin farin ciki suna alfahari, suna jin daɗi, yanzu kuma me suke jira? Bakin ciki, bakin ciki. Sai sa magabatanmu duk lokacin suke cikin bakin ciki, to suna da ƙarfin gwiwan cewa an yi kusa farin ciki ya zo. Duk lokacin da suke cikin farin ciki suna takan tsantsan, sun san bakin ciki na zuwa. Don Allah ya ce inna ma al'usri yusra, inna ma al'usri yusra. Kaga me aka fara ambata? Usur, wahala, bakin ciki, damuwa. To ina muku albishir, wallahi da mu farin ciki. In taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Na'am. Yayi. In kun mana izgili yanzu, kun mana shegantaka, kun mana ba'a, wallahi za mu rama. Wannan ka'ida ce, za mu rama. Lokaci lokaci yana zuwa. Mutanen Annabi Nuhu haka suka dinga masa izgili, wasu sun ci nasara. Ana masa ba'a, ana izgili, ana cewa Nuhu da kafin da kama ka kama ya maka wa'azin. Ko ba suke faɗa ba? Malam aida wa'azin da kake ta yi, ina ruwanka da maganar shugabanci? Oh, to mun ji. Mun ji. Mun ji. Jahili yana da bakin sa baki a shugabanci, amma malami bai da shi ko? Shugabancin dama na waye ma asali? Manzo Allah ba shine farkon shugaba ba na gwamnatin musulunci? Jahili ne? Abubakar jahili ne? Umar jahili ne? Uthmanu, Aliyu da sauransu. Oh, mun shiru ko? Mun shiru ko? Ku ci karanku ba babbaka. Ku saci dukiyan al'umma, kuma ranar zaɓe ku yi amfani da hukumar zaɓe, ku yi amfani da 'yan sanda, ku yi amfani da duk ƙarfinku don biyan buƙatan ƙashin kanku. Kuɗin da ya kamata ku yi aiki ma al'umma, samar musu ruwan sha, samar musu makarantu masu kyau da kujeru masu kyau, asibiti da kyau, likitoci ga sunan, kuka ƙi amfani da wannan kuɗin, kuka zo ku yi amfani da shi don biyan buƙatan kanku. Wallahi ba za ku je ko ina ba. Wallahi ƙarya kuke. Mu ɗauki wani abin jarrabawa ce na ɗan lokaci ne. Wallahi ɗan lokaci ne. Za ta wuce. Sai yasa ni garau nake. Wallahi ba na jin komai. Wai wani da aka sanar, wai sai da kace sai ya faɗi, ni kuma sai na miƙe. In faɗi akan me? Shin wai da ƙasan gabaki ɗayanta a hannun wa take ne? Bayan hannun Allah a hannun wa take kuma? A'a, ba kuma amsa ba. Ba kuma amsa ba. Ko sai mun koma tarihi? Mu koma tarihi a gurguje?
Koma, mu koma.
Wallahi ba ƙaramin zalunci ba ne mutum ya yi ƙwace ka ce Allah ne ya bashi. Wato kana dangana zalunci zuwa ga Allah ko? Imperialist, colonialist, 'yan mulkin mallaka ba sun zo Afirka ba, suka yaƙe mu, suka ƙwaci mulki, suka ɗebe dukiyarmu, to sai mu ci Allah ne ya ba su? Dan Allah, Allah ne ya ba su? Tatar, Mogul da ya mamaye ƙasashen musulmi ga baki ɗaya, ya zu da jini, ya kashe, ya ɗebe dukiya, sai mu ci Allah ne ya bashi? Wato Allah ya yarda da zalunci kenan ko? Mutum ya yi fashi, ya yi ƙwace, wai Allah ne ya bashi. Wai wani malami har walima yake yi. Wai yana walima. To ka jira, ka jira, za ka yi waliman bakin ciki insha Allah, ka jira. Kuma wannan ba ta sunan walima ne ma.
Bata sunan walima ne. Walima muna cin zaɓe ne? A shari'ar musulunci. Na'am. Muka ce ba Mogul, Tatar, arnan da suka taso daga ƙasar China, sai da suka mamaye dukkan ƙasashen musulmi. A Iraki sai da jini ya gudana kamar ruwa, abin da aka zo da aka karkashe mutane, suka kwaci mulki, suka ɗebe dukiya. Littafan musulunci waɗansu yanzu sai dai ka ji reference cewa a littafi na kaza, amma babu shi, an jefa shi a ruwa. Dubbai babu su suka yi wannan zaluncin. Sai ka lokaci Allah ne ya ba su? Allah ne ya ba su. Wato kenan ana siffanta Allah da zalunci ko? Bayan ya ce ya haramta ma kansa zalunci, ya sa shi a tsakanin haramun ne, kuma ka ce wai Allah ne ya ba shi. Yanzu ɗan fashi in ya je fashi da makami ya samu dukiya, sai ka ce Allah ne ya ba shi ko? Yanzu wannan aya da Allah ke cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabb.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Allah ya ce ko kun so yin abu ba za ku iya yin sa ba sai Allah ya so. Da yanzu mutum ya je zina sai ya ce Allah ya so ko? Ya je sha giya sai ya ce Allah ya so ko? In yayi luwaɗi sai ya ce Allah ya so ko? Allah mutane ba su san Allah ba. Ba san a mashi'a din ba su sani ba. Allah ba su sani ba. Yasa suke dangana ma Allah zalunci, suke dangana masa alfasha. Alhali ya tsarkaka da wannan. In mu bai zalunci ya karɓi mulki, to yayi abin da Allah baya so ne. Ba za ka ce Allah ne ya bashi ba. Don Allah ya haramta zalunci. Abin da ya haramta kuma zai ɗauka ya bayar da hannunsa. Wai ga hankali dai. Allah ya haramta zina sai ya ce kuma ka je ka yi da sona. Wannan wai mummunan fassara da ake abin nan ne kan. Wai mummunan fassara ake abin. Fir'auna ai yayi mulki. Ko? To yanzu kenan sai mu ce Allah ya biya Fir'auna mulki ko? Ko? Ya ba shi dama ya zalunci ko? Ya kamata waɗannan malamai masu irin wannan fassara ku koma makaranta ku ga me malamai suke fassara mulki irin na zalunci. Abu ne da Allah bai yarda da shi ba zalunci, kuma sai ka ce wai Allah ya yarda da shi, to wane za mu ɗauka? Shi da Allah ce bai yarda da zalunci ba, ya haramta wa kansa zalunci, kuma a lokaci guda ka zo ka ce wai ya yarda da shi har ma ya bayar. A'a, abin da Allah yake yi shine zaɓi yakan baka, ga mai kyau ga mummuna, ga zalunci ga adalci, kai sai ka zaɓi wanda za ka yi. Wadda ka ɗauka shi za a maka sakamako a kai. In ka zaɓi adalci, ka yi adalci a saka maka. In ka zaɓi zalunci, tunda Allah bai son sai ya saka maka a kai. In ka ɗauki adalci kai gaskiya, Allah yana so ya saka maka. Shi iyakar ta kenan, ita ce fassarar. Ga zina ga aure. In ka ga dama ka yi zina, in ka ga dama ka yi aure. In ka yi zina kana da menene laifi, sai in ka yi zina da Allah bai so a saka maka. In ka yi aure da Allah yake so a saka maka, iyakar ta kenan. Amma ba za ka ɗauki laifi kuma ka dangana ma Allah ka ce wa shi ya bashi ba. Tir da irin wannan fassara, tir. Allah ya zalunci ne wannan fassara, Allah ka tsare mu. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kace duk wani alfashi Allah ya haramta, da na fili da na ɓoye. Kaji?
Da magudin da aka yi a fili da na ɓoye duk Allah ya sani. Ku je ku duba Vanguard, jaridan Vanguard, ku ga abin da ya faru. Duk an fitar da shi, ku je ku duba. Ku je ku duba. Wani gurin asalin abin da aka yi rijista 300 ne, amma an mai da shi 1000, an bai ma wani. Kuma ma'aikatan INEC suka yi, su ne, su suka yi. Saboda menene? Bribe. Bribe. Su suka yi. Amma insha Allah za ku girbi abin da kuka shuka. Za ku girba. Allah za ku girba. Allah za ku girba. Inna rabbaka lil mirsad. Allah yana nan yana jira. Ba talakawa ba sun fito, sun yi zaɓe, sun nuna ga ra'ayinsu, kuka canja musu saboda kun samu kuɗi, to ku jira. Ku jira. Mutanen Bauchi, Allah saka muku da alheri. Mutanen Dutsen Tanshi, Allah saka muku da alheri. Wallahi an yi kara. Wallahi sun yi kara. Mutanen Dutsen Tanshi, Allah muku albarka. Allah muku albarka. Ɗalibai na ma ku, Allah muku albarka. Ɗalibai na fa na hakika. Gara mu riƙa ɗan exception, muna istisna'i. Allah ya muku albarka. Kun cika ɗalibai na hakika. Kun cika ƴaƴa. Allah ya muku albarka. Abun duniya bai ɗauke muku idanu ba. Allah ina alfahari da ku. Allah ya muku albarka. Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Allah ya kun yi komai. Duk abin da ɗalibi ya kamata ya yi, duk abin da ɗa ya kamata ya kun yi. Allah. Ko amma mun bar ma Allah. Mun bar ma Allah. Kuma ba ku yi tashin hankali ba, ba ku yi faɗa ba, kuma Allah da ikonsa ma duk hayaniyan da aka yi a cikin gari, wallahi ba yi ta Dutsen Tanshi ba. Ko ɗan kaza ba a kashe ba. Kai, hatta waɗannan dabbobin da suka fito don suna murna suke kashe kansu, ka san an kashe mutane sama da 15 a cikin garin nan akan murna. Shin ai Jigawa ai hana a fito ai murna suka yi, kaga ba kashe kowa ba, amma nan sai aka bar su suka dinga burma ma kansu cikin su wuka. To ku je ku gaya ma Allah, me yasa kuka kashe kanku? A shari'ar musulunci in ka ci zaɓe ko ka samu abin da ranka yake so Allah ya baka, ka ma same ta hanyar, me aka ce ka yi? Sujudu shukur. Ka faɗi kai sujjada, ko kana da alola ko baka da alola, ko kana kallon gabar ko ba kallon gabar, ko ka faɗi kai sujjada, haka Allah ya ce. Ina ne aka ce ka zaga gari kana ihu, kana kwacen waya, ƙwace wayoyi, ƙwace kuɗi, sara, kuma aka bar su? Ka bar su saboda suna taya su murna ne, saboda suna taya su murna. Sun sha bula, suna ɗiban kayan mutane, haka suka yi. To mu alhamdulillahi, Dutsen Tanshi ba wanda ya haka. Waɗanda ma suke ɗan zagawa titi suna wannan murna ba sa shigowa ta nan lungu. Can titi mutum ya shigo mana. Ai wallahi, wallahi ba ɗan iskan da ya isa ya tukari masallacin nan mu, sai dai duk an kashe mu. Wallahi babu shi. Sai yasa duk iskancin su a bakin titi suka yi wannan, ba wanda ya zo. Wai wani wawa ya ce wai an kewaye gidan Malam Idris, wai da kyar ya sha. Ni? Akan me? A matsayina ɗan Najeriya, ba ni da 'yancin in ce ga wadda nake so kuma a zaɓe shi, ba ni da wannan 'yancin a demokaradiyyance. To kuma ka zo ka auka mun ni in ƙyale ka? Sai sa wallahi ni ba wanda ya zo kusa da gidana, ko ba ma wannan labarin ma. In kuma ka ga ka gwada ka zo ka. In ka ga ka gwada ka zo, gashi nan muna nan, ka zo ka. A kai. Wai wani malami ne na ji wai sun je gidansa suna kwankwasawa. Kare ya san gidan, zo ka kwankwasa don Allah. Zo ka kwankwasa ga gidan. Ha. Ni ba na tolerating iskanci. A ni wallahi a shirye nake. Shine gaskiyar magana. Ba wanda zai zo dan na zaɓi yancin da ƙasa ta bani, wai kuma ya zo ya ce wai dai kwankwasa gidana, ko dai zo jikin masallaci na, wai yayi murna don ya ɓata mun rai. Da Allah gobe ka zo. Su ma ba su taɓa gwadawa ba ma fa. Duk iskancin su a titi suke cin, wallahi ba wanda ya shigo nan. Su aikar ya san gidan mai babban sanda, su zo mana. Wallahi su zo su. A Bauchi ne ya ce wai a zo gidana ya zanga-zanga a Bauchi.
Kai ina ina ina, wannan ƙarya suke wallahi, ba dai a Bauchi ba, sai dai a wani garin. Shin zaɓen da mutanen Bauchi ma suka fito, wa ya karɓa maganan wa suka ji? Ka tambayi duk wanda suka yi zaɓen. Kuma ni na zo gidana har kewaye, waye da turo a kewaye? To waye mai tura, waye mai zuwa gidan nawa? Wai na tambaya, wai waye mai zuwa? Gwamnati. Wallahi in gwamnati ne ta turo, ta turo, ta turo a zo. Allah ya sauwaka. Ko kuka ce kowa yana da yancin zaɓe abin da yake so, to mun zaɓe abin da muke so. Iyaka a yi maguɗi. To ana yi wa Allah maguɗi ne? Ai muna da yanzu akwai state guda takwas wanda ba a yi zaɓen nan da su ba. Me yasa ba a yi ba? Kotu. Ba kotu ne ta ƙwace ba? To shikenan aje. Akwai state takwas wanda ba shiga zaɓen nan ba, saboda an yi magudi aka ƙwace, aka yi zaɓen su lokacin su bai yi ba. To shikenan mu je, akwai saura. Bayan tiya akwai wata caca. 99 days positive, one day for the owner. Kwana 99 na ɓarawo ne, kwana ɗaya ne na mai kaya, in ya kama ka shikenan. Ko ba ka ba ne? To aje. A mu ba guyan mu tana nan da ƙarfi wallahi, ba ina no compromise ba. Mu ba muna ƙida muke wallahi tala na ƙida muke. Ba na abun duniya ba ne. In na abun duniya ne, ni ma dan iya zuwa in kwanta in yi lambau in ci, na ci waɗannan ƴan iskan malaman ma ci. Yana fi su ci ma. Tama muna idan al'umma ne mu. Ku ɗin nan muke son a baku haƙƙinku. Sama muku ruwan sha mai kyau mai tsafta. Ƴaƴanku su daina zama a ƙasa suna karatu. Asibitin ku a sama muku likitoci da magani. In ka gama aiki nan take a biya ka haƙƙinka. Amma ka zo ana maka biyan mugunta, ɗan gratuity da aka iya sayan gida ko ka kama sana'a, an zo ana ma biyan mugunta, ka karɓa ma baka san ma da kai da shi ba. Biyan wulaƙanci. Allah ya Bauchi an muku asaran shugaba na gari, an muku asara. Amma ba komai, Allah yana nan, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Inna rabbaka labil mirsad. Ku yi haƙuri. Lokaci yana zuwa, ko da ranmu ko bayan ranmu za ku gani. Allah bai yarda da zalunci ba, kowane iri ne. Wallahi. Kowane iri ne fa. Yawwa, kowane iri, ku yi haƙuri. Yawwa, ba matsala a ciki. Jarrabawa ce. Dama ita ƙarya dama ita take samun guri ta zauna. Daga baya ba, wa qul jaa al haqqu.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batilu. Allah ce gaskiya ta zo, ƙarya ta dumurmuje. To da me farko kenan? Ƙarya. Ƙarya takan samu guri ta zauna, ta dararrashe, kamar sun ci nasara. Wa jaa al haqqu, sai gaskiya ta zo. Wa zahaqa al batil, he ƙarya ta kawai kuma a ji kunya kuma. To wallahi haka ne. Sai yasa ni iyalina ta ƙarfafa mun gwiwa. Radda aka sanar sai ta ce, "Malam, ina ganin fa Allah yana da hikima fa." Nace, "Yana da shi mana." Allah ga ta ce. Nace yana da shi mace, me kika ganta? Ce a ita tana ganin waɗansu za su yi dariya, su yi alfahari, su yi izgili, daga baya kuma zo su yi kuka. Kuma haka duniya take tafiya. Dama ƙarya ita take samun guri ta zauna, ta dararrashe, ta ga kamar ta ci nasara. Ina, wa atahumullahu min haisu lam yahtasib.
آتاهم الله من حيث لم يحتسبوا.
Sai Allah ya zo musu inda ba sa zato.
وقذف في قلوبهم الرعب.
Ka gani ko?
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.
Asha.
فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Kaji, fa'tabiru ya ulil absar, kaji. In ta kai wa mutum zai rusa gidansa da kansa, ai abu ya ɓaci. Har ta kai ma damuwa da baƙin ciki mutum ya rusa abin da ya gina da hannunsa, ai abin ya kai ƙololuwa. Haka Allah ya ce, fa'tabiru, masu hankali ku tsaya ku yi hankali, ku yi tunani, haka al'amarin Allah yake. Ku yi haƙuri. Sunnan Allah haka take a ban ƙasa. Kuma ku sani, duk yaƙe-yaƙen da manzon Allah ya yi, kun san 79 bisa 100 Cikin Ramadan ya yi su kuma ya ci nasara. Sai sa na ce wallahi mai godiya ma Allah. Ga Ramadan ya shigo, an yi zalunci, ga kuma Ramadan ya zo, lokacin amsa addu'a, lokacin Lailatul Qadri, watan da aka saukar da Alqur'ani, watan Lailatul Qadri, watan itikafi, kai kara wurin Allah yanzu zai karɓa.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Falyastajibu li wal yu'minu bi Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce wa Allah idan bayina suka tambaye ka ne a nesa nake ko a kusa, duk lokacin da su kira ni, Allah ce ga musu a kusa nake ina ji. Su amsa addu'a na da amsa addu'an su. Allah mun amsa addu'an ka, mun yi imani da annabin ka, mun yi imani da littafin ka, mun yi imani da sunnan ka, muna suna annabin ka, muna bauta maka kai kaɗai, ba ma da Garko. Allah amsa addu'an mu. Mu ba ma tsafi, ba ma shirka, kai kaɗai muka imani da kai. Allah amsa addu'an mu. Allah ce ku imani da ni ni kaɗai, kar ku haɗa ni da wani, kar ku mun shirka. Wallahi mu ba ma shirka ma Allah, ba mu yi da tsafi ba. Haka Allah amsa. Mun daɗe. Kun daɗe kuna sallah ko? Shikenan. Ashe ku 'yan gari ne. Waɗannan. Kai, malam ya karantar da almajirai. Wai wai wai. A'a, ashe ina da magada.
قل ما يعبأ بكم
Rabbi la du'a'ukum
فقد كذبتم فسوف
yakunu lizama. Kana almajirai na duk inda suke daban suke. Wallahi na bar magada. A'a, su Malam Abdul Maliki. Wala ban haɗu, ƙarya kake, ƙarya kake, ni ban haɗu ba, ƙarya kake, ban haɗu ba. Yawa, yana so ya rusa ni. Yana so ya rusa ni. Eh, wana haɗaɗɗe, to ni ban haɗu ba. Allah ƙarya kake yi. Ni almajiri ne. Da hulata da rigana nawa ne kuɗinta? Mujrimi. Wallahi duk wanda alfahari ya halaka. Inna Allaha la yuhibbul
Inna Allah la yuhibbul farihin.
Allah bai san mai alfahari. Haka mu ba mu alfahari. Sai sa mumini idan ya je yaƙi, in ya ci nasara baya alfahari. In aka ci nasara a kansa, gwiwarsa ba ta mutuwa. Sai sa yanzu mu gwiwar mu bata mutu ba. Wallahi mu mun san mun ci nasara. Wallahi mu mun san mun ci nasara. Wallahi tallahi mun ci nasara.
قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم
Lakum ha? Zadahumul imana.
قالوا حسبنا الله
Wa ni'mal wakil. Karatun nan ba za a sa shi duk wani gidan rediyo na jihar nan ba, sai dai Facebook. Ku bari za mu sa muku na yamma. Eh, mala tura na yamma, banda na dare.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am. Sabirin. Allahu akbar. Allahu akbar. Da mu fassara, da Allah da mu fassara aya na kai shiru, da mu fassara aya na ɗaya ku ji. Wallahi in ka fanci ayan nan ba wani abu da zai same ka a duniya kai bakin ciki. Allah ce wala nabluwannakum. Allah ce wallahi sai na jarrabe ku. Sai da rantsuwa fa ya ce wallahi ku mu'minai Sai na jarrabe ku. Menene? Bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, a sa muku tsoro, a razane ku da ƙarfin mulki, da ƙarfin sarauta, a razana ku, wannan ma jarrabawa ce. Kaji ɗaya? Wal ju'i, tattalin arzikinku a ƙwace muku, a yi amfani da ƙarfin dukiya, ko gane ba ne, a ɗebe muku dukiya, a kwashe muku, a bar ku cikin talauci, shi ma jarrabawa ne. Kaji biyu? Wa naqasin minal amwali, shine wal anfusi, kai za ku iya rasa rayuka ma, za a iya kashe wani a cikin ku. Sabon manzo Allah da yawa an kashe su, amma duk jarrabawa ce. Wasamarat, ƴaƴan itace, shi ma za ku samu naƙasu, a tauye muku. Ƙarshe Allah ce menene? Wa bashirin sabir. Allah ce albishiru masu haƙuri. Allah mun yi haƙuri, mun ɗauki wannan jarrabawa. Wala an sa mana baƙin ciki da damuwa, musamman wasu, to ku yi haƙuri, haka duniya take. Yau in kai farin ciki, gobe sai kai baƙin ciki, in kai baƙin ciki sai kai farin ciki. Sunnan Allah ne. Kaga manzo Allah da kansa, annabin Allah, sai da aka sa masa baƙin ciki. Me Allah ya ce a cikin suratul Kafi? Fala allaka
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Mushrikan Makka suka kiyarda da manzon Allah, suka dinga masa izgili da ba'a da zagi, suka kiyarda da shi, su ci mutuncinsa, su walakanta shi da sahabbansa, izgili ko ina. Sai Allah ya ce masa, yanzu za ka halaka kanka don ba su yadda da kai ba? Za ka halaka kanka, baƙin ciki ya kashe ka saboda baƙin cikin ba su yadda da kai ba? Kaga duk wanda ya karanta wannan aya, tunda manzo Allah ke masa tarsari, ake masa gargaɗi, to wallahi kar ka yadda kai ma dan baƙin cikin wani abu wai har ya sa wai hawan jini ya kama ka ko wani hypertension, kar ka yadda da wannan. Sunnan Allah ne a ban ƙasa, wallahi sai an jarrabe ka ko kai waye. Jarrabawa ne shine zai nuna ƙarfin imaninka. Mumini ba a barinsa ba a jarraba shi ba, kuma gwargwadon imaninka gwargwadon jarrabawan da za a yi maka. Sai sa manzo Allah ya ce al-anbiya'u ashaddu bala'an thumma al-amsalu fal-amsalu fal-amsalu. Manzo Allah ya ce wanda suka fi samun jarrabawa da girgizawa su ne annabawa, sai wanda suka biyo su wajen takawa, suka biyo su wajen tsoron Allah. Ka kenan in kaga ana jarraban ka, ka ɗauka kai mumini ne. In kaga abubuwa suna so maka yadda kake so, to ka akwai wani abu, ka binciki kanka. Saboda haka ku ɗauka wannan jarrabawa ne, Allah ya sa mu ci ta. Ni ina ganin ma mun ci. Allah ne yana ga mun ci jarrabawa. Allah ya mun ci. Ni tun da na ga ga Ramadan ya zo, na san mun ci jarrabawa nan. Allah ya mun ci jarrabawa nan.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم.
Allahu akbar.
والصابرين.
Allah ya ce wallahi sai na jarraba kun gane wanda suke jihadi don ni, suke gwagwarmaya don ni, mu gane su waye kuma masu haƙuri a cikin ku. Yanzu wanda bai da haƙuri tunin ya tafi, malam shekara da shekaru malam an yi, har yanzu muna son kaza, muna son kaza, bai samu ba. To malam mu sassauta mana, mu ma mu bi layi mana.
ونبلو أخباركم.
Subhanallah, ba su sani ba ne, Allah ba sani ba, sani ba, jarrabawa ce. Wallahi mai son a tsaye da gaskiya, wallahi wallahi kar ya ɗauka cewa wai abu ne mai sauƙi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba wani wanda ya zo ya yi gwagwarmaya aka tsaye da gaskiya ya samu abin cikin sauƙi, wallahi babu. Wasu sun mutu a hanya, wasu da yawa sun mutu, wasu an kashe su a hanya kan wannan gwagwarmaya ɗin, musamman gwagwarmaya da azzaluman masu mulki wanda ba sa Allah a gaba ba sai duniya. Wala an kashe mutane da yawa, wasu an yanka su, wasu an harbe su. To amma da wanda suka yi siyan da wanda aka kashe ɗin suna ina dukansu? Duk sun tafi. Kowa ya je ya fara girban abin da ya shuka. In khairan fa khair wa in sharran fa shar. Lada ka biya haƙuri, wala ba komai a ciki. Wannan jaraba ma kaɗan ce, tunda dai muna raye, Allah kaɗan ce.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا متى نصر الله؟
Na'am. Zilu. Allahu akbar. Mata nasrullah. Allahu akbar.
ألا إن نصر الله
Qarib. Allah ya ce, am hasibtum, kuna zato ne ku musulmai mu'minai, an tadkhulul jannata, ku je ku shiga cikin aljanna ko ku mutu ba gwagwarmaya ba wani abu, kawai ku je ku shiga aljanna cikin sauƙi. Allah ce bai taba haka ba. Walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min, abin da ya samu al'ummomin baya ku a ce bai same ku ba. Me ya samu mutanen baya? Masathumul ba'sa, cutarwa, tsanani ya taba su. Wadarra, an gane? Tsanani da cutarwa da kisa ya samu 'yan bayanmu. Wa zulzulu, aka girgiza su girgizawa, kullum fitina fitina ta nan, fitina ta nan, fitina ta nan, shine girgizawa. Aka girgiza su, duk Allah da sanin sai. Hatta ya qular rasulu, har ma manzon da ke tare da su shi wallazina ma wanda suke tare da shi su ce mata nasrullah, shin yaushe ne taimakon da ya zo? Kaga har annabin Allah shi da kansa ya ce Allah shi taimakon da ya zo, ka mana alƙawari, ka mana alƙawari, shi da ya zo ne. Allah zai ce ala ku saurara, inna nasarallahi, taimakon Allah ku sai yake. Ka san dan adam da kosawa, sai ga yayi addu'a, yayi addu'a, abun bai zo ba. Annabi Musa, malaman tafsir sun tabbatar lokacin da Fir'auna ya hana sallah, ya hana mutanen Masar sallah, sai aka ce Musa ya shiga ya umarci dukkan magoya bayansa a Masar, kowa ya shiga gida ya kama sallah. Don nan ka fito kai sallah a waje a Fir'auna ba zai barka ba, ko duka ko kisa.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما
Misra buyuta, haka ne.
واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة.
Allahu akbar.
وبشر المؤمنين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa Musa, ka gaya wa dukkan mutanenka, tunda Fir'auna ya hana sallah a waje, ya ƙwace masallatai, ya ƙwace filaye, ya ce ku shiga gidajen ku ku yi sallah. To Fir'auna ya ce ƙasa na ne, Fir'auna ya ce ƙasarsa ce, haka ya faɗa. Fir'auna ya ce ƙasarsa ce, duk filaye ya ƙwace, masallatai ya ƙwace. Ce ta ku shiga gidajen ku ku yi sallah. Ba iyakanta ba kenan, ku sanya kowa ya sanya gidansa shine alƙiblarsa, yayi sallah, wa aqimu salata, amma wa bashiril aiwa mu'mina albishir. Wallahi lokacin hankali Annabi Musa ya tashi. Shi Annabi Musa ya san ƙasa ta Allah ce, amma Fir'auna ya ce ta sani, ya hana sakat. Sai Annabi Musa ya roƙi Allah.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا وأموالا في الحياة الدنيا.
Ka ji ko? Ka ji ko? Na'am.
ربنا ليضلوا عن سبيلك. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Annabi Musa ya ce, ya Allah, ka bar dama da saninka da ikonka, ka bar dama wa Fir'auna ya mulke mu da shi da kabinet ɗinsa su ne mala'u. Duk wani ƙawa na duniya yana hannunsu. Sun yi haka suna taɓar da bayanka da wannan dukiya da ita suke ɓatarwa, da ita suke yaudaran mutane. Ya ce, ya Allah, ka shafe dukiyarsu mana, ko da mu samu sauƙi. Washi duk ala qulubin, Allah ka tsananta musu damuwa da baƙin ciki a zuciyarsu. Eh? Allah ce, Annabi Musa ce ba za su yi imani ba har sai sun ga azaba tukunna. Ba za su yi imani da kai ba, matakan mulkin nan na hannunsu, dukiya na hannunsu, sun ɗauka su.
Kai sun ɗauka ka zaɓe su ne, sun ɗauka su kake so, suna ta cutarwa. Da kun san wannan addu'a da Annabi Musa yi, malaman tafsir suka ce biyan buƙata bai zo ba sai bayan shekara 40.
قال قد أجيبت دعوتكما.
Nan take da lokaci, nan take Allah ce an amsa addu'anku. An amsa, amma biyan bukatan bai zo ba sai bayan shekara 40 Fir'auna yana cutar da su.
فاستقيما.
Aka ce ku dai ku tsaya kawai ku ci gaba da yi. To kai yanzu kawai don kai addu'a na sati ɗaya, na sati biyu, wai so kake ga result. Allah yana shawara da kai ne? Kai dai ka yadda Allah ce kai addu'a dai amsa, an kai kawai ka ɗauka an amsa. Amma time yaushe ne when ba mu sani ba, yana hannun Allah kuma.
ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allah ce ku dai ku tsayu, kar ku bi hanyar jahilai mabarnata, kar ku bi hanyar su, kawai ku tsaya nan. Kuma ka Annabi Musa yi ƙarshe a gaban Musa aka halakar da Fir'auna, a gaban Musa a ruwa a walakance. Allah ya ce al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Na'am.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allahu akbar. Allah ya ce bayan an halakar da Fir'auna a ruwa, Allah ya ce al-yawma yau, wato da muka halakar da kai, nuna jika bi badanika, da mu tsayar da jikinka ba zai rube ba, ba zai halaka ba, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama darasi, ka zama lesa mu al'umman da su har yanzu Fir'auna gawar suna masa, da ka je ka gani bai wajen shekara 2000 da wani abu. Allah da iko da tana nan a ce ga wanda ya ce wa kansa Allah saboda giyan mulki, wa qala ana rabbukumul a'la, haka ya ce.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Giyan mulki, giyan mulki. Fir'auna ya ce shi Allah ne. To yau ga gawan Allah Fir'auna a kesu ta kandare ta bushe, ba wani chemical. Kaga wannan darasi ne ga mai hankali. Allah ya darasi ne. Saboda kan nan wannan na yi ne don in karfa muku gwiwa, kada ku yadda gwiwan ku ta mutu. Mai gwagwarmaya kafa gwiwansa ba ta mutuwa. Ku dai ku yi don Allah, mu yi ikhlasi, mu yi don al'umma ne ba don damuwan kanmu ba. Wala mun kaga da mu ci nasarar duk wani mutakabbiri sai mun ga bayansa. Allah mu dai mu yi don Allah kawai. Allah zuciya ke kallo, ba jiki ba, ba magana ba, ba cika baki ba. Me a zuciyanka, dan wa kake yi? Dan damuwan kanka ne, dan biyan bukatan kanka ke? Allah ya sani. Kamar yadda na gaya muku, a in son ci ne ke yi, ni ma sai in je in yi lambau ne shiru. Duk abin da aka yi ce haka yake.
Wallahi mu ba irin macin su dame ba.
Wallahi ni ma da ran ci. In ya so in je duk abin da Allah dai mun yi mun, kamar da su sun yarda su ci. Ya gaskiya ne, da Abuja zan je in ci.
Wallahi mu cin mu da
Da Abuja zan je ci. Ba daga Abuja ake kawowa ba, sai in je can in ci.
gindin magani.
Ni ma in sa a mawali, in nemi alkyabba in saka, na ɗan yi rawani in sa gilas ina zara idanu a ciki a barin ci. Ko ba shi kenan ba ne? Duk abin da aka faɗa ce Your Excellency haka yake. Ko ba haka ba ne? Ni ma ci da ni. Shikenan. Yawa. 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 Yanzu duk waɗannan ƙungiyoyin a cikin garin nan fa ni kaɗai ne wadda aka bashi wannan kuɗi na gina masallacin miliyan 100 ban karɓa ba. Duk sun karɓa, kuma su ne suka ja baki suka shiru. Duk abin da aka yi na su a wurinsu daidai aka yi. Daidai ne. Yawa, makarantanku ba malamai, ba wurin zama, su a wurinsu daidai ne. Asibitinku ba magani, ba likitoci, su a wurinsu daidai ne. Ruwan sha mai kyau babu, daidai ne. Rashin fansho da kuɗin fansho da wasu ba samu ba, daidai ne. Wanda aka ƙi biyan su albashi a wurinsu daidai ne. Daidai ne duk a wurinsu. Saboda menene? Sun lasa. To za su je gaban Allah. Za su je gaban Allah. Yawa. Kuma dukansu waɗannan ƙungiyoyin, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku shaida ne, kowa shaida ne, ba wanda ya yaƙi don kawo wannan gwamnatin.
فستذكر
Rabin nawa ba su yi ba. Da dukiya na, da jini na, da ɗalibai na, mu muka yi maka kawo ta. Amma yanzu su ne suka iya ci, su shafe baki da kuje Ku saurari jarrabawa. Allah, ku saurari jarrabawa. Ku saurari jarrabawa. Wa alaikum salam. Enugu da Abia. An kashe zaɓen da Enugu da Abia. Na ji har na Kebbi ma an inconclusive. Adamawa inconclusive. To me yasa Bauchi bai ba? Me yasa? Why? Me yasa? Lokaci. Lokaci. Duk kurɗa kurɗanka wallahi kana ƙarƙashin mashi'a ne na Allah. Duk iya ba da cin hancinka wallahi Allah yana kallon ka. Lokaci ake jira. Ku yi haƙuri. La ku yi haƙuri. Allah bai da zalunci ko bai gomba azzalimi. Amma yadda Allah yake, kamar da manzo Allah ya ce, inna Allaha la yumli lizzalimi hatta idza akhadahu lam yuflithu wa umli lahum inna kaidi
وأملي لهم إن كيدي متين.
na'am. Allah ya ce nakan saurara wa azzalumi amma ya kiyayi makidata, in ji Allah. Makidan Allah shine kama shi. Yasa manzo Allah yake cewa inna Allaha la yumli lizalimi, Allah yakan jirkinta wa azzalimi, ya kai nan, ya kai nan, ya kai nan, ya kai nan, yana ga wai zai kai, hatta idza akaza, har lokacin da tsarab Allah dai kama shi. Manzo Allah ce lam yuflitu, in ya kama shi kuma dai ƙwace ba, shikenan an gama da shi. Ka allam ta gana bil amsi, sai ka ce ba taba yin sa ba. Haka Allah yake. Haka ku yi haƙuri, kar ku samu damuwa, ba bakin ciki, ku yi farin ciki. Allah, ku yi farin ciki, ba damuwa a ciki. Allah, kar ku ɗauki damuwa. Balle ka ce da kai tashi hankali da wani tashi hankali ba naka ba ne. Yi addu'a cikin Ramadan kake. Yawwa. Ba dai ka iya naka ba, ka jefa, an canja maka, an zalunce ka, abin da muryarka da abin nan ba ita bace, ka bari. Allah ya san abin da ke fili, ya san abin da shine az-zahiru wal batin, shine wal al-awwalu wal
هو الأول والآخر والظاهر والباطن.
To kuma bai da buya masa.
وهو بكل شيء عليم.
Ya san komai, ya san komai. Abinda 'yan sanda suka yi ya sani, abin da ane suka yi ya sani. Ko gane ba ne? Ya san komai. Da kwamishinan suka yi ya san komai. Komai aka yi Allah babu da ya sani, yana kallo. Time ne kawai ake jira. Haka ku yi haƙuri, Allah ya san komai. Mu ma muka sani balle shi. Mu yan adam da mu san gaibu ba, ai mu muna amfani da zahiri ne. To Allah ya san gaibu. Ko cikin ƙasa ka shiga kai abu, Allah ya sani.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Wama Kifta idanun kai, Allah ya san dalilin da yasa kai. Ya san dalilin da yasa kai. In ka kalli wani kai haka, ya san dalilin da yasa kai. To komai a ciki. Allah ku yi haƙuri da Allah. Wannan ina karfa muku gwiwa ne fa. Yawwa, kar in sake jin wani yayi wani raki, bana so a cikin ku. Amma Allah ya muku albarka. Mu je karatu.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير.
Yayi. Na'am.
فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله.
Yawwa. Na'am. Na'am.
وما ضعفوا وما استكانوا.
Kaji?
والله يحب الصابرين.
Allahu akbar. Wallahi yuhibbu sabirin. A to tsaya mana, ai ba mu gama fassara ayan ba, bari mu gama mana. Eh, me Allah ce annabawa da yawa
Ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu
yayi yaƙi tare da shi da almajiransa da bayin Allah don mene?
kasirun fama hanu lima asabahum fi sabilillah
Eh, sun yi yaƙi don a tsayi da gaskiya don Allah. Sai Allah ce menene?
wa ma da'ufu
Wa ma da'uhu. Ba su yi rauni ba, wa mastakanu, ba su yi raki ba. Don me? Lima asab, don wani dan an jarrabe su. Ba su yi raki ba, ba su ji tsoro ba, gwiwarsu ba ta nauyi ba. Sai Allah ce wallahi yuhibbu sabir, Allah yana son mu'mine masu haƙuri akan an cutar da su, ba zai sa su yi raki ko su koma baya ba. Sai sa na ce muku no going back, no going back, no going back. Yawwa, kenan. Yawwa, ya haƙuri.
فستذكرون ما أقول لكم.
Wa ufawwidu amri.
وأفوض أمري إلى الله.
Allahu akbar. Da sannu
إن الله
Satazkuruna ma aqulu, da sanu za ku tuna abin da nake gaya muku. Amma dai wa ufawwidu amri ila Allah, na mai da al'amari na zuwa wurin Allah, kuma da al'amarin ku zuwa wurin Allah. Wallahi duk wanda ya mai da al'amarin zuwa wurin Allah, Allah ya ishe shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu, shikenan. Lokaci ma yayi, mana zuwa karanta mana tambayoyi. Zo karanta mana tambayoyi malam. Ba ma lokacin tambayoyi? To wai kun ji karatun ya ma cinye dan lokacin tambayoyin. To da Allah duk wannan da za a yi, kara tura wata tasha ta karamar tasha. Kun gane? A tura shi Facebook, YouTube ko kuma Freedom na Jigawa, ku tura su can, su ba su da matsala. An gane wannan? Yawa, a tura wannan shi. Karatun yamma shine wanda mu riƙa saka wannan gidajen rediyo din. An gane wannan? Na yamma. Yawa. Lokacin yunwa ma ta dame mu cikin Ramadana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.